Amma inda rigimar take, ruwa iya da siffa guda uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka masu bibiyan mu akan wannan feji, wannan bidiyo zai yi jan hankali ne, kuma zan yi magana akan wata mas'ala wacce da yawa in an ƙwanƙwasa wannan mas'alar mutane sukan ji mamaki, abin yakan ɗaure musu kai, kuma rashin faɗin mas'alar da ake yi shine yasa mutane ba su saba da ji ba, suke mamaki idan suka ji. Shine mas'alar irin ruwan da ake yin wankan tsarki da shi, kamar wankan haila, kamar wankan wato nifasi, jinin haihuwa, kamar wankan janaba da sauransu. Ko shakka babu ruwan da ake yin wanka na ibada da shi shine ruwa muɗalaƙan ruwa. Amma abin da nake so magana a kai shine, yanzu mutum zai iya yin wankan janaba da soso da sabulu, ko zai iya yin wankan haila da soso da sabulu, ko wankan biki da soso da sabulu, ko wankan juma'a, ko wankan kaza za a iya yi da soso da sabulu. Ba wani dalili na shari'a da ya haramta maka yin wankan janaba soso da sabulu. Dukkan wani zance da zaka ji wanda zai ce maka ba za a yi wankan janaba da sabulu ba, to wannan zancen idan kai tsayi ka kalli mai zancen, ka kalli zancen, za ka ji zancen bai samu wani guri da aka jingina shi da Ƙur'ani ko hadisi ba. Lallai ba wani dalili da ya hana ka yin wankan janaba ko duka nau'in waɗancan wankan da na ambata ka yi da soso da sabulu. Ana yin wankan tsarki ne da ruwa muɗalaƙan, ruwa zalla. Idan an ce a yi wankan tsarki da soso da sabulu, yana nufin na samu sabulun na dama shi da ruwan, na dama shi da ruwan, he ruwan ya yi kauri da kumfa sannan in wanka? Kowa ya san ba haka ake nufi ba. Ana nufin na saba kumfa a sosona, na wanke jikina, ga ruwana nan a cikin buta ko a baho, ruwa zalla ba shi da mis da komai. Yanzu jikina da kumfa, abin da ya rage zan ɗauraye jikina. Na yi niyya zan yi wankan janaba, wannan ruwan na gabana ruwa ne zalla, ba sabulu a ciki. Kasancewar na wanke jikina soso da sabulu, shikenan wancan ruwan da yake a gabana zalla da zan ɗauraye jikina da shi ba zai mun wankan janaba ba? To me zai hana? Me ya ɓata ruwan? Ba abin da ya ɓata ruwan. Wannan maganar malamai na da sun yi ta, na yau ma sun yi ta. Kuma zan ambaci waɗansu daga cikin waɗanda suka riga ni yin wannan maganar, kuma ba wani mutum cikin magabata ko na yau da ya zo ya warware wannan maganar. Kawai ba a faɗin ta ne saboda dalilin da ya sa da yawa malamai ba sa faɗin wannan mas'alar shine kamar haka: waɗansu Allah bai ƙaddara hankalinsu ya zo kan su ambaci mas'ala ɗin ba, saboda wa'azi iya da faɗi, kuma dole wani zai yi wancan, wani zai yi wancan. Dama ba a mutum ɗaya baya iya game komai. Waɗansu kuma da yawa sun ƙi faɗi ne saboda za su samu suka daga gurin magoya baya. To matsalar irin wannan shine, in ma yau baka faɗi ba, ko mu da muke tasowa ko kuma ƴaƴan da muke haifa za su zo su yi ilimi, kuma za su zo su faɗi a zamaninsu, sai kuma a zo a karɓa. Tun ana rigima da su har a zo a saba a karɓa a gane, sai su ringa tuno kaman iyayensu da suka mutu jahilai ne, ba su yi karatu ba, ba su gano haka ba, sai yanzu da muka zo muka yi karatu muka gano haka. Bayan kuma mu ɗin ko su ɗin manyanmu sun gano, tsoron kawai ƙorafin mutane yasa suka ƙi faɗi. Wannan kuma kuskure ne. Ba a ɓoye ilimi kawai saboda gudun kar wani ya zo ya challenge ɗinka. Allah ya ji kan Dr. Bamba, Dr. Ahmad BUK. Ka je ka saurari karatunsa na Muwaɗɗa, na baka reference ma. Ya ambaci wannan magana, yace ba ya ce me zai hana? Ba abin da zai hana. Sai yayi dariya ya ce amma dai bari za mu yi magana daga baya. Sai aka yi kabara. Me yake nufi? Ya san mutane za su yi wuta. Sai da yi dariya wallahi. Saboda mu mutanen mu jahilai ne. In ka zo ka faɗi magana ta addini, zuwa za ka yi ka hana idon ka bacci, ka kwana kana bincike. In ka gano wata mas'ala da mutum iliminsa, shi fa iya san iya bacci, in ka zo ka gaya mai ita kyauta, maimakon ya ce na gode da ka hana idon ka bacci ka ƙaro min wannan ilimin, Allah saka da ake yi, a'a, zagin ka ma zai dan me ma iya bacci zaka zo ka binciko mai wani abu da shi bai san da shi ba. To haka yake nufi mana.
Abin nufi, ba wani dalili da ya hana kai wankan tsarki soso da sabulu. Kuma kowa ya sani wankan gawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran wanka na ibada akan yi da magarya, ganyen magarya, wanda ganyen magarya hukuncinsa a lokacin hukuncin sabulu shine, ba su da sabulu sama da shi, shine sabulunsu. Ba wani wanda ya hana ka. In ma ba su ba, wane ne ya hana ka a dalili na shari'a? Wani dalili ne ya hana ka, ya haramta maka yin wankan tsarki soso da sabulu? Shi ruwan aka ce ana son ya zama muɗalaƙan zalla, bai jirkita da komai ba. To shi kansa ruwan ba kowace irin jirkita yake yi ta hana shi yin wankan tsarki ba. Wannan bidiyon zai yi tsayi, amma bari don mutane su ƙaru mu faɗi irin ruwan da ake ibada da shi, mu faɗi kuma irin yanayin da ko da ruwa ya koma ba zai fasa yin ibada ba, ko da ya canza ba zai fasa ibada ba. Duk da za ga a Ishmawi ya yi magana in ruwa ya canza da kaza, to bari ku ji ‘yan uwa, ruwa wanda yake ana yin ibada da shi shine ruwa zalla wanda yake amsa sunan ruwa. Wannan ma'aruf bidarura, kowa ya sani, ba sai na bayani ba. Amma inda rigimar take, ruwa iya da siffa guda uku: launinsa, wato wanda ake gani da ido, ɗanɗanonsa wanda ake ji a baki, ƙamshinsa wanda ake shinshina da hanci. Idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan siffofinsa guda uku suka canza, ku haddace, to ba zai yi ibada ba. To amma idan me? Idan da najasa ya canza ɗaya daga cikin ukun nan, idan najasa ce ta yi tasiri a cikinsa har ɗaya daga cikin siffofinsa guda ukun nan ya canza, to ba zai ibada ba. Kenan ko najasa ta shiga cikin ruwa, idan ba ta yi yawa ta yi tasirin da za ta iya rikita ɗaya daga cikin siffofin nan nashi uku ba, ba zai ƙi yin ibada ba. Don fitsari ya shiga cikin ruwa duram guda, ko ruwa a buta, ɗan fitsari kaɗan ya fallatsan mar, sai dai ka ji ƙyanƙyami kai a karan kanka, amma wannan ruwan ba zai ƙi yin ibada ba. Duk da najasa ce ta shiga, amma ba ta canza launinsa ba. A ida in na zo ba zan ce wannan ruwan fitsari ya shiga ba, a hanci ba zan ji ba, inda zan sha ba zan ji ya canza ba. Wannan duk da najasa ce ta shiga ba zai fasa ibada ba. Wannan kenan. To akwai kuma lokacin da ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ɗin nan za ta canza, amma abin da i canza su ba najasa ba ne, abu ne mai tsarki, kaman turare, kaman soɓo, kaman kananzir, kaman ɗan ruwan kumfa ya shiga ciki. Kaga duk sabulu ko ɗan yaya shiga ruwa zai ɗan iya canza shi, ƙanshinsa zai iya canzawa ko wani abu makamancin wannan. To a nan kuma idan abin mai tsarki ne kamar waɗannan abubuwan da na lissafa ya shiga cikin ruwa, ko da ya canza ɗaya daga cikin siffofin nan nashi guda uku, baya hana shi ibada, sai idan canzawar ta kai ya ƙwace masa suna. Wannan shine maganar da malamai ta yi. Ka duba littafin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram, ka duba Ahkamul Ahkam sharhin Umdatul Ahkam na Imam Sana'a na Ibn Daqiq al-Idi, za a gani, da wancan littafin da na ambata na Imam San'ani, wato Subulus Salam. Ka duba Fiqhus Sunna na Sayyid Sabiq, juz'i na 1, mujalladi na 1, juz'i na 1, zaka ga wannan maganar da nake faɗi. Ba yanzu nake yin ta ba, an riga ni tun kan a haife ni. Kai ne kake jin ta yau take zo ma da mamaki, amma tsohuwar magana ce. Kakka ce na zo da sabuwar magana, a gunka ce sabuwa, kan a haife ni take a rubuce a wancan littattafan. Ka gane? Sai in ruwan, in abu ne mai tsarki ya shiga, sai in ya ƙwace masa suna. Yanzu kamar misali, ana sayar da soɓo rodo a sha. Kaga wannan ruwa ne, abu ne mai tsarki, soɓo ya canza shi, amma ya ƙwace masa suna. Don haka ake cewa a sai soɓo rodo, ba a cewa a sai ruwa. Kaman Maltina ta ƙwace wa ruwan suna don ta yi yawa. Maltina.